Matar Mutum, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa sabansa da ma wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Mutum, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda haba Lami. Dama kin san da wannan bokan baki gaya man ba? To ke haƙuri, yanzu za mu bari gobe da safe sai mu tafi. Kai Lami, ai ji nake kamar mu tafi yanzu. A'a, mu bari dai sai gobe dai. To shikenan. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin muka dakata, yanzu mu wuce kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, amma fa ba wurin boka ba. Washe gari su inna suka kama hanyar Neja ne ko Nijar domin zuwa wajen boka. Babu inda suka yi tsinke sai a wani ƙauye can cikin Neja. Sun yi tafiyar ƙafa mai nisa kafin suka je wani ƙauye saboda tafiyar ƙasa ake sosai kafin a je garin. Suna zuwa inna ta yi sallama, bokan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, nan ba a yi mana sallama." Inna jiki na rawa Lami ta ce, "Tuba nake, tuba take boka, tuba, wayo tuba take boka." Ya kwashe da dariyar mugunta ya ce, "Ha ha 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 ha, to na san abin da ke tafe da ku. Akan yarinyar kishiyarta ne saboda ba ta so ta aure. To ba damuwa, babu damuwa, shaidanu sun san da zuwanku kuma an yi an gama. Amma aikinmu akwai sharaɗi, idan muna aiki sai kin tsayar da duk wani aikin lada. Ba ke ba sallah, sannan idan azumi ya zo ba za ki ba, kin yarda?" Ina ta juya ta kalli Lami. Lami ta ɗaga mata kai alamar ta amince. Ta dubi boka ta ce, "Na yadda boka." Ya yi dariya wanda sai da duka wajen ya amsa ya ce, "Yawwa yar gari. Yanzu akwai wata matsala ƙwaya ɗaya, akwai wani shegen yaro da ke zuwa wajenta." Ana faɗan yaron sai da ƙirjin inna ya harba. Cikin ranta ta ce, "Kai, kar dai a ce wannan boka ma ba zai iya aikin ba, wahalar banza za mu yi." Boka ya katse ta da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, kina tunanin kamar ba zan iya ba, kamar wancan bokan ko?" Inna ta zaro ido tana mai mamakin yadda ma aka yi har bokan ya gane abin da ke ranta. Lallai aikin bokan nan zai yi nasara. Boka ya ce, "Mairo, Mairo, matsalar ki ta warke tun da har kika zo nan. Yaron nan idan ya koma wajen aikinsa to shikenan garin Katsina har abada, ita kuma babu ita babu aure." Inna ta yi dariyar mugunta da Lami kamar an sa uwarsu a aljanna. Boka ya ce, "To ga wannan laya. Laya ce, ki je ki sata a bakin makabarta. Wannan kuma a cikin gida za ki rufe, kin ji ko?" "Eh boka." "Yauwa, na ba ku nan da sati 2 ku dawo ku bani labari." "To boka, mun gode." "Ha ha ha, ai mu nan ba a yi mana godiya saboda ba ma aikin Allah." "To boka, ga wannan, ku aje nan, ku aje nan, ku je, ku aje." Da sauri suka aje nan fa suka fito suka kama hanyar gida Najeriya. Wannan wace irin rayuwa ce irin ta su Inna Lami, sun manta Allah shine mai komai. Ya Allah ka shiryar da bayinka, Allah ka sa mu dace. Yau ta kama ranar Saturday, Amin na ɗakinsa kwance idanuwansa rufe yana mai tunani. A hankali Minal ta zauna daidai kafafunsa ta ce, "Yaya, what is wrong with you these days?" A hankali ya buɗe idonsa ya murmushi ya ce, "No problem Minal, kawai ina tuna wani abu ne." "Kai yaya, please tell me what is problem. Wallahi na san akwai abun da ke damunka." Minal sarki rigima kenan. "Allah ba komai." "To shikenan yaya, dama I want to tell you something." Ina jinki. "Ya wallahi jiya da na je Islamiya na yi ƙawa yarinya ba ruwanta in ka ganta." Hamid ya ɓata fuska ya ce, "But mai na gaya miki da zaki je Islamiya? Ba na ce ba ruwanki da ƙawaye ba?" "Haka ne yaya." "To yaya, wallahi yarinyar nan na ganta tana kuka ne fa a class. Shine da ta ban tausayi har ta gaya min ma sunanta, wai sunanta Muhabbat." A firgice ya miƙe daga kwancen da yake ya ce, "What? Muhabbat?" Cike da alaman tambaya ta ce mai, "Eh yaya, ka santa ne?" Matar soja ce taku har kullum, wato marubuciyar labarin Fatima Isa, Mrs. Umar. "To, yaya ka santa ne?" Hamid murmushi ya ce, "No, kawai dai na ji kamar na taɓa jin mai irin sunanta ne a wani waje." "Kai, yaya ka faɗi gaskiya idan ma ka santa ne to. To ba matsala. She is my friend, I will make a way for you." Tana dariya cikin tsokana ta faɗi haka. Dan dukan wasa Hamid ya kai mata ya ce, "Ke, ina wasa da ke? I don't even know the girl. How can I marry her?" Yaya kenan. Please calm down. Don't worry.
Na san baka san ta ba. Ok, kin san da haka amma kike tsokana ta? Anyway, to sai ta ce miki kukan me take? Minal ta kwashe dariya ta ce, yaya. A'a yaya, ai ka ce baka son magana da to dan Allah, dan haka I will leave you. Hamid ya yatsa ne fuska ya ce, ok, na bari. Na barki tunda ba za ki faɗa min ba. Amma yau ni zan kai ki Islamiyya da kaina. Minal ta buga tsalle ta ɓata fuska. Yaya, da gaske za ka kai ni? Eh mana, zan kai ki. Kai, amma na ji daɗi wallahi. Idan muka je zan nuna maka ƙawata Muhabbat. Yayi murmushi Hamid ya ce, to my sister, yanzu ina so in fita, sai na dawo ba da jima ba zan dawo, kin ji? To yaya, ni ma bari na je wajen mom a kitchen na taya ta aiki. Okay. Bayan fitar Minal daga ɗakin Hamid, tashi ya ɗauki makullin motarsa. Ba inda ya nufa sai gidansu Muhabbat. Yana zuwa ya samu yaro a ƙofar gidansu, ya tura shi domin ya kira masa ita. Allah sarki, Muhabbat da sauri ta fito kasancewar yau inna bata gida. Tana fitowa ta ga Hamid tsaye a jikin motarsa. Ta yi murna da ganinsa sosai. Muhabbat ta ce, yaya, sanu da zuwa. A hankali Hamid ya ce, yauwa my sister, ya kike? Lafiya ƙalau. Hamid ya ɗaga kyakkyawan fuskarsa ya kalle ta sosai. Ya ce, na zo ni ina son mu yi magana da ke. I have an important issue to discuss with you. Amma yau ina inna? Na ga kin fito da sauri. Cikin sanyin murya ta furta, wallahi sun fita ita da Baba Lami. Hamid ya tafi fuska ya ce, ok, Muhabbat, ina da kanwa mai suna Minal, ta ce min islamiyar ku ɗaya. Da sauri Muhabbat ta yi murmushi ta ce, eh wallahi jiya muka fara haɗuwa da ita. Ok Muhabbat, ina so ki faɗa min gaskiya, me yasa ki kuka jiya? Muhabbat ta zaro ido waje cike da mamakin Minal ta ce, ita ta gaya maka ina kuka jiya? Hamidu ya tsini fuska ya ce, ba wannan na tambaye ki ba. Ina tambayar ki ne akan kukan naki na jiya. Cikin murya ƙasa ƙasa Muhabbat ta ce, ba komai, Allah yaya. Ok. Jin daɗi ne ya sa ki kuka kenan? Muhabbat kenan. Ni fa ba yaro bane. Duk na fahimci damuwarki. Shi yasa yau na yanke shawarar daga yau kukanki ya tsaya, zan share miki hawayenki. Muhabbat, I want to marry you. Zan aure ki. Yana faɗin maganar daidai lokacin da su inna suka dawo daga wajen boka. Mai mashin yana saukan su kenan. Bayan mai mashin din ya sauke su, inna ta hango Muhabbat tsaye da ita da Hamid. Ai da sauri ta ƙaraso wajen su tana faɗin, kutumar uban can, a yau ma ka biyo ta ne? To wallahi baka isa ba, yau zan yi maganin ka bakin shege. Inna ta ci Hamid kwalar riga ta fashe da kuka, ta ce, yanzu duk abin da kuke bai ishe ka ba, macuci azzalumi, sai da ka biyo ta har gida? He, shege kawai. Duk 'yan unguwa da suka ji maganar inna sai da suka fito, amma da sun ga ita da Muhabbat sai su koma gida. Hamid ransa ya ɓaci sosai saboda a rayuwarsa yana baƙin cikin cin fuska. Ya ɗaga idanuwansa sun canza kala sun koma jajir kamar gauta. Mora ɗinsa ta motsa, soja ya yi fushi. Hamid ya ce, inna wallahi kin ban mamaki. Ai ji nake yanzu babu mai irin halinki a duniya. To bari ki ji, dan ma mutuwa zaki ki, na ɗauki alƙawarin zan aure Muhabbat, kuma auren ba zai ɗauki wani lokaci ba. Zan raba ki da ita saboda rashin imanin ki yayi yawa. Inna ta ƙara fasa ƙara ta ce, na shiga uku. Yaro ni kake kira daban da imani? Sai kuma can ta yi murmushin takaici wanda ya fi kuka cewa ta ce, yaro baka san wuta ba sai ka taka. Ai ni ba ka biyar kan kabari ce. Ai ni ka biyar kan kabari ce, bakin cikin mai taushe. Yaro ana ɓaɓɓakar giwawa zai jiyo ƙamshin zomo. Ni na zama ƙadangaren bakin tulu. A kashe ni a fashe tulu, a bar ni kuma a ɓata ruwa. Kuma wallahi zan yi maganin ka, zan ɓatar da kai kamar yadda na kora uwarta a cikin garin nan, haka kai ma zan yi maka. Hamid ya gyara tsayuwarsa jikin mota ya yi murmushi ya ce, to ai kar ki manta ni da Allah na dogara ba da boka ba. Ai duk abin da sai na aure, duk abin da zaki min sai na aure Muhabbat. Ya juya ya kalli Muhabbat tana kuka ya ce, haba matata, kukan me kuma kike? Share hawayenki, I promise you zan aure ki, kuma no one can stop me from marrying you. Inna ta ce, munafuki, ai zan ga yadda za a yi ka aure ta in dai ina numfashi a doron duniya, ba kai ba auren Ibba. Shin bari ma na tambaye ka, wai kai dan gidan uban waya a garin nan? Hamidu ya murmushi ya ce, ni dan gidan mutunci ne wanda suka san darajar dan adam.
Nan fa Inna ta ƙara jin haushi, ta fara zagin Hamid ta uwa da uba. Lami ta ce, "Haba Mairo, ya kina ɓata yawon bakin ki?" Lami ta ja Inna cikin gida. Inna cewa take, "Lami, ki barni, ki barni da ɗan iskan yaron nan. Yau sai na nuna masa rashin kunyarsa ta ƙarya ce wallahi." "Haba Mairo, ai kar ki manta komai ya zo ƙarshe. Wallahi aikin bokan nan yana yi kuma tunda mun ga abin da abinsa iskanci ne, to ni zan koma wajen boka da kaina kawai a raba shi da duniya ma baki ɗaya. Dama mun yi ne mu raba shi da ita ne kawai, tunda dai haka ya zaɓa sai mu kashe shi duka." Inna ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Yauwa yar uwa, ai idan har boka ya yi mun haka to ya gama mun komai a duniya. Zan so na ga wannan ɗan iskan baya duniya, shegen yaro tsinanne." Lami ta yi dariya ta ce, "Ai kar ki damu, Muhabbat ita da jin daɗin rayuwanta har abada, sai dai ta ga wasu na yi amma ba ita ba. Kai Lami, shi yasa ma nake son ki." Lami ta ƙara sakin dariya ta ce, "Yauwa, tsaya ki ga na ƙaro miki shi da kaina." Lami ta fito ta samu Hamid tsaye inda suka bar shi yana ta kallon Muhabbat. Ta ƙarasa wajensa baki gwashi ta ce, "Bawan Allah, don Allah kai haƙuri da abun da ya faru." Hamid ya juya ya kalli ta saboda mamaki ma ta bashi, saboda ya san ai duk abun da inna ke kullawa a tare suke yin abun su. Amma sai ya nuna mata kamar ma bai san ma tana yi ba. Lami ta ƙara cewa, "Malam, magana fa nake ma." Hamid ya tsina fuska ya ce, "Au, wai da ni kike?" Lami ta ce, "Eh." "To na ji malama, za ki iya tafiya." Ya gwatsale ta. Allah sarki, Lami ta koma da yar kunyarta. Muhabbat ta sulale ƙasa tana kuka. Hamid ya durƙusa ƙasan ya ce, "Haba Muhabbat, kukan me kuma? Wallahi alƙawarin da na ɗaukar miki ba wanda ya isa ya hana ni aurenki. Kada ki damu, iyayena ba sa da matsala. Yau zan je na samu daɗi na, zai zo ya samu abbanki a yi maganar aurenmu, saboda na ga abun da zai kawo ƙarshen abun nan shine kawai aurenki." Muhabbat tana kuka ta ce, "Dan Allah ka rufin asiri ka bar ni, ni dai wallahi bana son ka." Hamid ya miƙe tsaye ya ce mata, "To ni dai na gama magana, ko ki so ni ko kar ki so ni, ni dai na gama magana." Bai tsaya jin amsar ta ba, kawai ya shiga motar sa ya bar ta nan tana ta kuka. Muhabbat tana cikin kuka sai ga mahaifinta ya dawo daga kasuwa. Tun da ya hango ta ya san akwai abin da yake faruwa, da sauri ya karaso wajenta ya ce, "To sababba, yau kuma me kika yi mata?" Da sauri ta miƙe tsaye saboda ta san da inna da abbanta duk tafiyar su ɗaya ce, sai dai bambancin su shine mahaifinta duk abin da yake yi ba a cikin hayyacinsa yake ba. "To munafuka, mu shiga ciki." Ya ja hannunta suka shiga. Tun daga zaure yake kiran sunan inna kamar tana jira ta amsa. Ya ce mata, "Fito, me ya faru yau kuma ke da wannan yar duniyar yar?" Inna ta yatsa fuska ta ce, "Wai daga ta yi baƙo fa sai ta ce ba za ta je ba. Shine nake mata faɗa, shine fa ta fita tana fushi. Ta fi son duk wanda ya zo ya zage mu a ce mun ƙi mata aure." Muhabbat cikin sakin baki tana kallon inna cikin ban mamaki. Cikin zuciyarta ta ce, "To yau kuma inna ta canza magana haka cikin kwanciyar hankali." Ta tabbata inna akwai abin da za ta kulla. Muhabbat duk a cikin zuciyarta take wannan maganar. Ta sauke numfashi. Abba ya juya kalli Muhabbat ya ce, "Au, dama saboda wannan maganar kika zauna a waje kina kuka? Saboda ki ja mata zagi wajen jama'a, munafuka mai bakin hali." Lami ta fito daga ɗaki inna ta ce, "Haba malam, ai zagin ya isa ka, yarinya ce fa, a bi ta a sannu mana." Ko yanzu Muhabbat mamakin maganar su take yi sosai. Gaskiya sun bata mamaki matuƙa. Abba ya kaɗa kanshi ya shiga ɗaki. Inna ta juya ta kalli Muhabbat ta ce, "Ai sai ki shiga ciki ko?" Muhabbat ta ce, "To." Lami ta ce wa inna, "Ni zan tafi gida." Inna ta rako Lami har zauren gida. Sannan Lami ta ce, "To, kin dai ji abin da na gaya miki ko? Idan wannan ɗan iskan yaron ya dawo ya nemi auren wannan ballagaziyar, to ki nuna kin fi kowa murna, saboda ko mutuwa yayi ba wanda zai ce da sa hannunki a ciki." Inna ta ce, "Amma Lami, zan iya haƙuri har ya kawo kuɗin auren wannan shegiyar kuwa?" Lami ta yi murmushi ta ce, "Ai haƙuri zaki har mu cimma burinmu, saboda ba na so ya mutu a garin nan, za a iya zargin mu a ce mu ne muka yi aikin." Inna ta ce, "To shikenan, na haƙura, ki gaida gida." Suka yi sallama, Lami ta wuce gidanta. Hamid gida ya nufa, yana zuwa ya yi sa'a kuwa daɗi na zaune a falo, gabansa sai dukan uku uku yake. Yana tunanin ko daɗi ba zai amince ba don ya auri Muhabbat, saboda idan har ya ji ita yar tallace ba lallai ya amince ba. A hankali Hamid ya zauna saman kujera ya gaishe da su, sannan ya dubi daɗi ya ce, "Dad, I want to speak to you about something very important."
Dadi ya gyara zama ya fuskanci ɗan nasa ya ce, "Ina jin ka." Hamid ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Dama Daddy, akan wata yarinya ne da na samu zan aura." Daddy ya sake murmushi cike da jin daɗi ya ce, "Kai my son, I'm very happy. Yarinyar waye kuma waye mahaifinta a garin nan?" Hamid ya yi shiru yana tunani. Daddy ya ce, "Kai nake saurare, Hamid." Hamid ya ce, "Dad, ita ba 'yar kowa ba ce, mahaifinta talaka ne. Yarinyar zan aure ta ne akan wani dalili mai ƙarfi." Dad ya ce, "To me dalilin naka na aurenta?" Hamid ya ajiyan zuciya ya ce, ya gyara zama ya ce, "Allah, abin da ya sa zan auri Muhabbat, yarinyar tana cikin wahala kuma mahaifiyarta ba ta gidan. Daddy, tsaya ku ji dalilin da ya sa zan auri Muhabbat." Nan fa Hamid ya faɗa ma mahaifinsa ko wace ce Muhabbat. Kafin Daddy ya fara magana, Mom ta fara, ta ce, "Ai wannan maganar banza ce, ka rasa wadda za ka aura sai 'yar talla. Ina ina wallahi da sake ba zan amince ba. Ko shi ya amince ya yarda, ni ban yarda ba kuma ba zan taɓa aminta ba." Murmushi Daddy ya yi irin na manya ya ce, "Dakata Saratu, ai matar mutum kabarinsa. Idan Allah ya sa Muhabbat matar Hamid ce, ba wanda ya isa ya hana duk duniyar nan." Mom jikinta ya yi sanyi ta ce, "To shikenan Alhaji, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Daddy ya ji daɗin yadda ta ce, "Yawa ko kefa, Allah ya bashi sa'ar taimakon da ya yi niyya. Don haka yanzu in na fita ofis zan je na samu mahaifin Kamal, sai mu je a yi maganar aure. So when are you going back to Port Harcourt?" Hamid ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Dad, I'm going back in the next 4 days. Insha Allah, sannan hutunmu ya ƙare." "To Allah ya kai mu kafin lokacin, za mu tsayar da lokacin auren ku insha Allah." Mom ta ce, "To yaushe za ka kawo min ita mu gaisa?" Hamidu ya murmushi ya ce, "Mom, ai islamiyar su ɗaya da Minal, ai ta san Muhabbat." Hamid yana faɗin sunan Muhabbat daidai lokacin da Minal za ta shigo falo, da gudu ta karaso ta faɗa jikin Hamid tana faɗin, "La yaya, ashe ka san Muhabbat, shi yasa ma ina gaya maka sunanta sai da ka zabura yaya kenan." Hamid ya ɗaure fuska ya ce, "Ke ban san shirmen banza, go and get ready for Islamiyya. Zan kai ki yanzu." "Ha ha yaya, ka ce dai kana son ka ga Muhabbat dai." Hamid ya wurga mata rara. Mom ta ce, "A dakata, ai gaskiya ta faɗa." Hamid ya ce, "Ai mom, ke kike sakar da yarinyar nan, wallahi kike sakatar sakatar ya ma ke faɗa ne ma take zamar da ita sakaliya gwara muku yadda zan gane." Dukkaninsu suka saka dariya har Daddy. Minal ta tashi da gudu ta haura sama don saka kayan Islamiyya. Hamid ma ɗakin sai nufa don watsa ruwa. Daddy kuwa zama suka yi shi da Mom suna magana akan yadda Hamid har ya amince da Muhabbat. Gaskiya sun gode wa Allah da ya ba su ɗa irin Hamid. Suna cikin hira sai ga Hamid sun fito shi da Minal, yana riƙe da hannunta. Daddy ya dube ta ya ce, "To sarki rigima, har an fito? To Hamid, in ka je gaida Muhabbat." Hamid ya so sake ya ce, "Ai Daddy, ba wajenta zan je ba. Zan kai Minal ne kawai sai na dawo." Daddy ya murmushi ya ce, "Okay, to sai kun dawo." Dukkaninsu suka amsa da "To Daddy." Sannan suka fita. Hamid ya buɗe mota ya shiga, Minal ita ma haka, sannan ya yi ma mai gadi horn ya buɗe mai gate suka fita. Suna tafiya a mota suna fira. Sun kusa zuwa Islamiyya kenan Hamid ya yanke wata hanya. Minal ta buɗe baki ta ce, "Yaya, ina kuma za ka anan?" Hamid ya wurga mata rara ya ce, "Sa ido ke kallo." Yana gama magana daidai lokacin da Hamid ya yi parking ɗin motarsa ƙofar gidan su Muhabbat. Minal ta ce, "La yaya, ina ne nan?" "Fito ki ga ko ina ne." Suna fitowa daidai lokacin da wani yaro zai wuce. Hamid ya kira shi ya ce, "Kai dan Allah shiga nan ka ce ana kiran Muhabbat." Yaron ya juya ya shiga ya samu Inna zaune tana gyaran gyaɗa. Ya yi sallama ya ce, "Wai wani mutumin ya ce yana kiran Muhabbat." Inna ta yi shiru, sai can kuma ta ce ta tuna wani abu sai ta ce, "To ka ce ga ta nan zuwa." Inna ta dubi Muhabbat ta ce, "Muhabbat, baki ji ana kiran ki a waje ba?" Muhabbat ai kasa magana ta sai kawai ta saki baki tana kallon Inna. Dan mamaki take yanda halin Innan ya sauya lokaci ɗaya. Cikin ranta kuwa cewa take, "Ya Allah ya sa halin Inna ya canza kenan." Tana cikin tunanin Inna ta sake yi mata magana a hankali ta tashi don ta fita ta ga waye. Minal ta kalli yayan nata ta ce, "Au, dama ya ka ce gidan su Muhabbat za ka zo." Hamid ya wurga mata rara ya ce, "Minal, kin cika surutu wallahi. To ya daga faɗar gaskiya kuma sai?" Tana rufe baki sai ga Muhabbat ta fito. Tana fitowa Minal ta buɗe ƙofar mota ta fita da gudu. Ta ce, "Anti Muhabbat kenan, dama ashe ke ce matar da ya zai aura, baki gaya min ba?" Muhabbat ta murmushi ta ce, "Au, shi ya gaya miki ni zai aura?" Kafin Minal ta ba ta amsa, Hamid ya ba ta amsa ya ce, "Eh, ni na gaya mata. Da haka yanzu je ki shirya, Islamiyya za mu wuce da ke." Muhabbat ta zaro idanuwa ta ce, "Ai ni ba yanzu zan je ba, sai an jima." Hamid ya ɗaure fuska ya ce, "Ki shiga ki fito, muna jiran ki yanzu nan." Muhabbat da ta ga dai Hamid ya ɗaure fuska ya sa ta wuce cikin gida.
Da zuwa ta gaya ma Inna, tana zuwa ta samu Inna zaune inda ta barta. Tana zuwa Inna ta ɗaga kai ta kalle ta, ma ba ta yi tsaye ta kasa magana don gudun faɗan Inna. Inna kamar ta sani ta ce, "Lafiya kika tsaya min a kai?" Ma ba ta fara inda inda ta ce, "Inna, dama dama." "To dama me?" Inna, "Dama dama ya Hamin ne ya zo da ƙanwarsa ya ce wai na shirya na zo mu wuce Islamiya." Inna ta yi murmushi ta zuƙi karan sigari da ta kunna da ke hannunta na hagu ta ce, "To me Muhabbat, ai ku tafi kawai sai kin dawo." Muhabbat jiki a sanye ta ce, "To Inna." Ta fito abunta, dama ba wasu kayan na Islamiya gare ta ba balle ta tsaya sakawa, ta juya ta fita. Ba Muhabbat ba, ni kaina sai da na ce gaskiya Inna ta sake hali, Allah dai ya sa da gaske ne. Bayan ta fito ta nufi motar Hamid, dama suna tsaye shi da Minal suna hira. Hamid ya buɗe ƙofar mota ya shiga, Minal za ta shiga gaba. Hamid ya ce, "Me zaki?" "Haba dan Allah malama, koma baya, ai yanzu matata za ta shiga gaban mota ba ke ba." Minal ta saki baki tana kallon yayan nata don ta ga lokaci ɗaya yana shirin sake mata mazauni. Ta ce, "To oke, to ba komai, za mu koma gida." Ta koma baya abunta. Muhabbat kuwa tsayawa ta ta kasa shiga sai da ta kai Hamid da ya ga ba ta da niyyar shiga ya sa ya fito ya buɗe mata ƙofar. Ya kama ta ya saka a ciki. Minal ta kwashe da dare ta ce, "Wayyo Allah yaya, wannan irin love haka, motar ma ba za ta iya shiga ba sai ka sata. Wayyo ai idan na koma gida sai na ba mum labari." Hamid bai mata magana ba ya zagaya ya shiga mota. Ita kuma Muhabbat kunya duk ta kama ta. Sai da ya shiga sannan ya fisgo Muhabbat jikinsa ya rungume ta. Minal ta zaro ido, Muhabbat ta sake karewa. Ƙara ta ce, "Na shiga uku, me haka yaya?" A hankali ya ɗago ta kalli Minal da ke baya. Ita ko jikinta rawa kawai yake, ya ce, "Minal, yanzu sai ki gaya ma mom da kyau na rungumi matata ko?" To, ma saurare. Za mu dakata a nan sai mu haɗa littafi na huɗu, wanda gaba ɗaya littafin ma guda takwas ne ko bakwai ne, takwas zai ƙare. Saboda haka mu haɗu a na huɗu don jin yadda za ta kaya ko?